أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon wannan tasha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Magada Annaba. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin. Wanda ke gabatar mana shi wannan shiri ɗin shine babban bakonmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Harun Abdulsalam. Akarmakalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Barka malam. Ahlan wa sahlan.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Da fatan za ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallo, muna fatan alkhairi, sannan muna ƙara ma al'umman musulmin duniya barka da shigowa wannan sabon shekara, wato wannan shekara ta musulunci. Sannan kuma a janibi guda muna taya al'umman musulmin duniya ta'aziyya ya zuwa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da kisan gilla da aka yi wa iyalan gidansa, wato Imam Hussein alaihi salam da wasu daga cikin sahabbansa da iyalansa. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya ƙara girmama ladanmu dangane da wannan juyayi da ake zama domin nuna baƙin ciki da abin da ya samu gidan manzon rahama. To wannan shiri dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ya shafi magana akan magada annaba, shin su wane ne, wane ne kuma ya cancanta abi da sauransu. To za mu tafi cikin shiri ɗin wanda muke inda malam ya zo inda yake yi mana bayani dangane da abin da ya shafi magana akan abin da shin menene bambanci tsakanin imani da kuma kafirci a mahanga ta Alkur'ani mai girma da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fatan za ku biyo mu domin tafiya wajen gafarta malam domin ci gaba da shi wannan bahasi din. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku.
Insha Allah.
To akar makalla, To akar makalla, sakamakon cewa za mu ga cewa mafi yawanci, musamman abin da ya shafi rigingimu da suke faruwa dangane da ita wannan duniya din, za mu ga cewa yana da alaka da imani da kuma kafirci.
Na'am.
To muna son, akar makalla, da farko mu ji shin me ake nufi da imani da kuma shi kafirci din a mahanga ta Alkur'ani mai girma da kuma sunna ta ma'aiki, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Abdullahi, kamar yadda kuka gabatar, Bayaninmu zai kasance game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci.
Akar makalla.
Tun kenan al'imanu wal kufr a mahanga na Alkur'ani mai girma da kuma sunna na manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa tsarkaka. Sannan kuma za mu so mu ji bayanai na malamai na ɓangarori guda biyu, ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da ma ɓangaren makaranta ta Ahlus Sunna. Malaman su me suka ce game da waɗannan sifofi masu muhimmanci guda biyu a bahasin aƙida na addinin Musulunci. Na farko dai, kamin ya zamanto kenan mun je ga bayanin haƙiƙanin ma'anan imani da kuma kafirci, kamar yadda kuka yi ishara, wannan bahasi za ka samu cewa lallai bahasi ne wanda yake yana da muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci.
Na'am, gafarta.
Kuma mutum zai sha mamaki yadda malamai suka yi rubuce-rubuce da jimawa. In ka ɗauko wannan rubuce-rubucen nasu kake karantawa game da abin da ya shafi imani da kafirci, to za ga cewa kai ka ce kamar yau ne suka rubuta.
Allahu akbar.
Yana yin daidai da Yanayin da musulmi suka samu kansu a ciki da kuma halin da suke a ciki.
Akramakallah.
To wannan shine ke nuna mana muhimmancin wannan bahasi. Sannan lokaci guda kuma janibin abin da ya shahi haɗin kan musulmi da kuma kasantuwansu abu guda wurin fuskantar maƙiyansu wanda bai bambantawa tsakanin aƙidunsu.
Na'am malam.
Wanda kuma shine ƙarhin musulmi, shine kuma samun nasaransu, shine kuma abin da zai lamunce musu tsira duniyansu da lahiransu.
Allahu akbar.
Kenan bai kamata bai zamanto kenan musulmi sun yi sakaci da wannan janibin. Kuma zawahir da muke gani a duniyar musulunci da aƙidunsu daban-daban da mazhabobinsu daban-daban da kuma ittijahat ɗinsu da manahij ɗinsu daban-daban, yana da asbab, sannan kuma yana da awamil, wanda kuma su ne ya kamata ya zamanto musulmi sun yi dirasa. Kuma in suka iya dirasan waɗannan asbab ɗin, to za su iya sanin kuma ta ina za su hito ma waɗannan matsalolin da kuma hanyoyin da za su bi wurin warware su. In ba haka nan ba, bayan da za a yi zamanto kenan an fahimci juna, kuma bayan da za a yi zamanto an kusanci juna, a ƙarshe kuma haɗin kai wanda ake hankoro ya zamanto an cimma tsakanin musulmi ba zai haƙƙaƙa ba.
Allah, na'am malam.
To kuma muna ganin duk lokacin da ake musulmi suke rayuwa babin aƙida, za ka samu kowanne da makarantar shi, kuma da yanda yake fahimtar Alkur'ani, da yanda yake fahimtar sunna, sannan kuma akan asasan wannan fahimta ne yake saukar da hukunce-hukunce akan dukkan abubuwan da yake fuskanta, sa'an mutane ne ko kuma abin da ba su ba. To kaga kenan nan wurin dole yana buƙatar ya zamanto kowa ya fahimci wani, kuma an yi bahasi na tsakani da Allah, bahasi na ilimi wanda za a cire son zuciya da son rai da kuma ta'assubanci na mazhabi wanda ake yi a ido ruhe.
Na'am malam. Na'am malam.
Sai zamanto kenan an iya sanin menene haƙiƙa, kuma an iya sanin menene haƙiƙanin waɗannan mafahim ɗin, menene hudud ɗinsu, sannan kuma menene aqsam ɗinsu da ma khususiyat ɗinsu.
Na'am. Na'am.
Kuma akan wannan asasin yana da sauƙi ya zamanto kenan an fahimci juna, kuma an kusanci juna, kuma an kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da kuma rigingimu waɗanda ba abin da suka ja musulunci sai rauni, ba abin da suka musulmi sai rauni.
Allah.
Sannan kuma sun hana ci gaban addinin musulunci, kuma sun ɓata sum'an addinin musulunci, kuma sun gadar da shakku a cikin zukatan waɗanda ma suke musulmi ne da ma waɗanda suke suna kallon musuluncin ta waje, suna son su shiga cikin shi. Wannan waƙa'iyyan yana ba su tsoro, suna ganin cewa abubuwa daban-daban, saɓani daban-daban, bambancin aƙidu daban-daban, bambancin mazahib daban-daban. Wannan yana buƙatar ya zamanto kenan an san asbab ɗinsu kuma an fahimce su kuma an yi mu'alajan waɗannan ƙadiyoyin gaba ɗaya. To mu janibin da muke magana akan shi wanda muka ɗauko, janibin abin da ya shahi imani da kuma kafirci.
To.
Mun san cewa yana daga cikin abubuwan da ake saurin ji a bakunan firak daban-daban, musamman waɗanda suke wuce gona da iri a cikin aƙidansu, na kafurta musulmi da kuma kafurta ma'abota fuskantar alƙibla.
To. Na'am malam. Inna lillahi.
Yana da sauƙi sai ka ji an ce mutum ya kafurta.
Wato malam, kuna so ku ce wasu ne kuma ɓangaren daga cikin musulmi duk da haka kuma suna fitar da wasu daga ciki.
Na'am, suna ƙoƙarin fitar da wasu musulmin daga da'ira na addinin musulunci.
Inna lillahi.
Sannan kuma suna iya ƙoƙarin fitar da su daga da'ira na imani,
La hawla wala quwwata.
saboda ta'assubanci na mazhabi nasu. Wani lokaci ma saboda son rai. Kaɗan ne ake samu wanda za a ce misali akan asasan jahilci ne yake yin shi, shi kan kanshi bai fahimci al'amarin ba ne. Galiban akan basira, sun san me suke yi. Kawai mutane ne wanda suna ganin cewa duk abin da yake ba itiƙadin su ba, to kawai shirme ne.
Wato wanda ba ɓangaren su ba kenan.
Shi ne. Dole kowa ya yarda da abin da suka yi imani da shi kuma suke itikadi da shi.
Yanda suke fahimtar Alkur'ani, dole kowa ya fahimci Kur'ani haka nan.
Ya Allah.
Yanda suka fahimci sunna haka nan, kowa ya fahimci sunna haka nan. Duk wanda zai yi saɓanin haka nan, to shi yana wajen musulunci ne.
Inna lillahi.
To kuma muna iya ganin irin matsalolin da irin wannan abin ya haifar tsakanin mutane a matsayinsu fami wanda suke zaune, misali usra.
Inna lillahi. Suna dangi guda.
Za ka ga cewa irin wannan aƙidun sun kawo bambancin aƙida da kuma irin wannan fahimce-fahimce sun kawo matsaloli tsakaninsu ta yanda ba su ga maciji tsakaninsu.
Mhm. Mhm. La hawla.
Sannan kuma ko da na kusa ne.
Wato ko da na kusa ne kenan wanda ana ganin dangi an fito fami ɗaya da sauransu, amma duk da haka nan.
Na'am, na'am, na'am. Za a gani kawai saboda kai kana da wata aƙida, kai fahimtar da kai ma addinin mu, fahimtan ka da Alkur'ani kaza ne, fahimtan ka da sunna Annabi kaza ne. Akan wannan asasin ga yanda kake musulunta da shi, ga yanda kake ɗabbaka musulunci da shi.
Mhm.
Amma shi yana ganin wannan bai mai ba, kuma yana ƙoƙarin ta kowane hali ya ga cewa ko ma ka bar wanda kake yi ka dawo kan nashi, ko kuma ba wani alaƙa tsakaninku.
Inna lillahi. Ya Allah, inna lillahi.
Alhali idan muka duba shi musuluncin ga da kuma imani kamar wani lema ne wanda dukkan musulmi, dukkan mu'minai suna iya shiga ƙarƙashin shi.
Mhm. Allahu akbar. Na'am malam.
Kuma ya zamanto sun rayu rayuwa na girmama juna, rayuwa na tausayin juna, rayuwa na jinƙan juna, kuma su gudu tare su tsira tare.
Mm. Malam, wannan za mu kira ya hassada kenan, tun da kawai da kuka ba da wannan misali lema ce kenan wani yana ƙoƙarin kai sai ya fitar da wani da.
Shi ne sai ya fi da wani, alhali wannan lema ba lema ba ce wadda take, wadda take mai ƙunci.
A'a. Na'am malam. A'a.
Lema ce wadda take mai faɗi, tana, tana ɗaukan kowa, kuma dukkan ajiyal suna shiga a ciki.
Allah. Na'am. Allah. Mhm.
Kowa zai iya samun wurin shi ya zauna, ya rayu a cikin aminci na aƙidan shi, ya rayu a cikin aminci na mazhabin shi da dukkan abin da ya shafi addinin musulunci.
Ya samu wuri amma duk da haka. Allah. Mhm. Allah. Mhm. Ya fahimta. Mhm.
To amma za ka ga cewa wasu wannan bai dame su ba.
Ya Allah.
Suna ƙoƙarin ta kowane hali sai sun fidda. Mun bambanta da kai a aƙida, sai ka ce tunda mun bambanta to shi kenan kai aƙidanka ba daidai ba ne, kuma kai asasan musuluncin ka ma mashkuk ne.
A'a. La hawla.
Saboda haka zai yi tasiri ma game da abin da ya shafi mu'amalan ma da muke yi na yau da kullum.
Wato ayoyi na haɗin kai da Ƙur'ani ya ambata duk an ajiye su gefe.
Duk wannan aje suke, ka gani shi wannan tsaban son rai musamman cikin waɗanda suke makaranta ne ma'al asaf.
Inna lillahi. Mm. Inna lillahi.
Saboda al'umma tana sauraron su kuma al'umma tana kallon su me suke yi.
Mm. Inna lillahi. Mhm.
Su suka ce sun yi karatu kuma su ne suka ce sun sani.
Mm.
To hakikatan abin da yake faruwa tsakanin al'ummar musulmi a yau na bambancin aƙida da bambancin mazhabi da yanda wasu ke ƙoƙarin ta kowane hali sun kafurta wasu musulmi shine karantarwar Alkur'ani da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma son rai ne.
Ya hawla. La hawla. Mhm.
Wannan qat'an ya sa ma Alkur'ani mai girma kuma ya sa ma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yes.
Saboda haka zai kasance kenan son rai ne na malamai da kuma mummunan abin ga tsananin ta'assubanci na mazhabi a ido ruhe, wanda kuma ba abin da zai ja musulunci na amfani. Wasu ne za su amfana da wannan rarrabuwan, kuma abin da muke iya gani kenan a waƙe ɗin duniyar musulmi a yau.
To.
Yanda su maƙiya addinin musulunci wanda ba shirye suke su musulunta ba.
Mhm.
Kullum shirinsu shine zamanto sun ƙulla musulunci makirci kuma sun ɓata shi a idon duniya.
La hawla. Mm.
To su ne kawai suke amfana da wannan rarrabe-rarrabe. Su ne suke amfana da wannan kafurta juna da addakwai tsakanin musulmi.
Allah.
Kuma ta wannan hanyar suke shigowa su haddasa fitina tsakanin musulmi.
Mm.
Kuma suna nan har sun fara ta'arifin wuraren duniyar musulunci da kuma wuraren da musulmi suke da yawa da wuraren fitina.
Mhm. Wato ga wata malam, kamar yanzu irin in mun duba za mu ga cewa musulmi ne yana shaida la ilaha, amma duk da haka sai ya zama an je an yaƙe su, ko a je cikin ƙasar musulmi sai a ce wai an zo a kafa daular musulunci.
Na'am.
Haka makalla.
Shi ne kuma ya zamanto saboda kawai bambancin aƙida.
Mhm. A'a.
Ka gani. Sai zamanto kawai
Ko kuma su maƙiyan ne suke turo waɗannan ɗin cikin na musulmin sai.
ba mamaki suna amfani da su saboda kamar isharar da muka yi kan cewa jahilci yana da nashi daur.
Na'am.
Wanda mutane wanda sun yi mummunan fahimta ga addinin musulunci da nusus kan addinin musulunci suna ɗaukan wasu matakai wanda ba su dace ba kan musulmi.
Mhm.
Amma galibansu ana amfani da su ne kuma saboda abin neman abin duniya, kamar yadda muke iya gani ƙarara kan cewa kuɗaɗe ake badawa ana afkar da irin wannan ta'addanci.
Mm. La hawla. Mhm.
Sannan kuma Wasu an yi istifada da abin nan tsananin ta'assubancinsu na mazhabi, an harraka su akan wanda suka sa'a musu.
Eh. Ah. Allahu akbar. Na'am malam.
Sai ya zamanto wayannan fitintunu suna afkuwa.
Wato kamar ya ba da wata ƙofa ce sai zama an zo an shigo mishi shi ma da abin da.
Na'am, na'am, na'am. Shine ka gani. Kuma duk rubuce-rubuce na addinin musulunci na malaman addinin musulunci na ɓangarori daban-daban, ana iya samun masu wuce gona da iri wanda suka yi rubuce-rubuce.
Mhm. Mhm.
Kuma sun yi rubutu mai tsanani akan wasu firaka wanda in abin ka karanta ne, to za ka ji cewa in ka gamu da wani ɗan firka za ka iya ka ƙare da shi.
Mhm. Ka shige ƙasa.
Ka gani?
Inna lillahi.
To kaga duk waɗannan abubuwa turasi ne wanda musulmi suka gada daga magabata, wanda ya kamata ya zamanto musulmi su aje hankalinsu su fahimci hakikatan wane rubutu ne aka yi saboda ci gaban addinin musulunci, wane rubutu ne kuma aka yi saboda yin zagon ƙasa ga addinin musulunci.
To. Allah. Na'am, ahsantum malam.
Saboda wannan rubuce-rubuce da ake yi, hakikatan akwai waɗanda ma ba ma musulmi ba ne suke rubutu kuma su sa sunan musulmi ga rubuce-rubucensu kuma su sake littafin da sunan misali wani wata firƙa ko wani mazhabi, mutum nan ba a san ma wane ne ba.
Mm. Eh. Mhm. Inna lillahi. La hawla wala. Mm.
Kuma, kuma, kuma makirci ne zai dasa cikin addinin musulunci.
Lalle akwai haɗari, akwai buƙata a yi ta haƙiƙi. Mhm.
Saboda haka dole musulmi su san me suke karantawa, san waɗanne makarantu ne suke muraja'a domin fahimtar addininsu, san waɗanne malamai ne suke muraja'a domin malamansu, domin fahimtar addininsu.
Mhm.
In ba haka nan ba sun rayuwarsu na cikin haɗari kuma mustaqbalin addinin musulunci na cikin haɗari.
Mm. La hawla wala quwwata.
To duk wannan zai nuna mana muhimmancin wannan bahasi.
Mhm.
Kuma kamar yadda muka yi ishara, za ka iya ganin akwai rubuce-rubuce na malamai wanda suka yi wannan janibi, musamman ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Za ga suna tarkizi sosan gaske. Ga makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, malamansu sun yi basira kuma sun yi hangen nesa fiye da sauran firak.
Mhm.
Ba mu ce ba a samu ba a cikinsu, amma galiban abin da muke gani a waƙe ɗin addinin musulunci, yanda malaman makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suke hango makirci na makiya, kaɗan ne ake samu ɓangaren wasu makarantu wanda suke hango irin wannan makirci ɗin.
Na'am. Eh. Mhm. Allah. Mhm. Wato akwai taka tsantsan kenan ɓangaren su malamai na mabiya makaranta.
To ka gani? Sosai. Wannan kuma sakamakon koyarwa tsantsan musulunci na asali wanda suka samo daga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ya ba su wannan mahanga ɗin.
Na'am. Alaihi wa sallam. Mhm. Allahu akbar.
To saboda haka yana da kyau ya zamanto mutum ya natsu kuma ya zamanto ya sa hankalin shi gaba kuma ya zamanto hadafin shi kawai gaskiya ne, kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya nisance abubuwan da suke son rai ne kuma abubuwan da amfaninsu kawai ga maƙiya addinin musulunci ne. Wani abin ko mutum bai yi karatu ba yana iya idrakin shi, zai iya fahimce shi, ya fahimci cewa hakikatan wannan bai yiwuwa ya zamanto wannan addini ne misali. Saboda in ka ga cewa maslahan bai koma ma musulmi, bai koma musulunci kenan, yana koma maƙiyan addinin musulunci, ya kamata ka gane cewa ba hanya ba ne wanda zai taimaki addinin musulunci.
Eh. Mm.
To shi yasa za ka samu kamar da muka yi ishara akwai malaman da suka yi rubuce-rubuce. Daga cikinsu akwai Ayatollah Jafar As-Subhani hafizahullah, yana daga cikin malamai rayu a wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Hafizahullah. Mhm.
Kuma ya rubuce-rubuce da dama game da abin da ya shahi aqida da kuma ilimin kalam na addinin musulunci. To akwai rubutun da ya yi a cikin wani littafinsa mai suna Al-Iman wal Kufr.
Na'am.
To za ka dubi abin da ya gabatar a cikin bayanin nashi, za ga cewa maganan da ya yi hakikatan mai kai ka ce ya tun wancan lokacin ya kalli waƙe ɗin addinin musulunci, ibn waƙe ɗin musulmi ya yi rubutu a kan shi a yau, a yanzu.
Mhm. Wato halin da musulmi ake ciki yanzu kenan. Na'am malam.
Kamar ya yi rubutun wurin abin nan 1415 a shekara na hijira na musulunci.
Na'am. Mhm. Wato yanzu kusan shekara 22 ke.
Yau yanzu muna ashirin da ko takwas ko abin da ya kama da.
Na'am. Mhm.
To ka gani wannan yana nuna irin basiransu da irin hangen nesansu da yadda suke kallon musulunci da kuma haɗurran da suke kewaye da shi da yanayin musulmi da irin yanda mustaqbal ɗinsu zai iya kasancewa.
Mhm. Mhm. Allah. Na'am.
To shi sa nan wurin yana ishara a matsayin muƙaddima ya yi bayani game da abin da ya shafi haɗin kan musulmi. Yana cewa alwahdatul islamiyya wa jam'u shamlil muslimin wa rasu sufufihim wa jam'i taqatihim ala ittijahin wahid mimma yatabannahu kullu muslimin wa'in lahu.
To. Na'am.
Lahu ilmamun bima yajri ala almuslimina fi aradihim wa uqari darihim. Yana cewa hakikatan haɗin kan musulmi da kuma ɗinkewansu a wuri guda yana daga cikin abubuwan da kuma daidaita sahunsu da kuma tara ƙudurarsu da kuma ƙarfinsu a wuri guda akan ittijahi guda, hakikatan yana daga cikin abin da duk wani musulmi wanda yake mai hankali yana kiyayewa, yana fahimtar wannan kuma yana gamsuwa da wannan kuma yana itikadi da wannan.
Allah.
Musamman wanda ya kasance yana da masaniya game da abin da yake gudana akan musulmi na musibobi da bala'o'i da hujumi na makiya da kuma ƙoƙarin ɓata su ta kowane hanya, ta hanyar wasa'ilul ilam, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar nuna ƙarfi da abin da ya kamata.
Inna lillahi. Kafafen watsa labaru.
Hakan wadihi ne sosan gaske a cikin gidajen musulmi ana iya ganin wannan. Sai ki cewa walakin sahatal islamiyya tushahidu al-yawm ba'd ashab al-qalam was-sadara qad ja'alu ala atiqihim tafriq al-umma wa tafriq al-kalima wa takfir ba'dhum ba'da wa tajzi'at al-umma badala tauhidiha wa tamasuk sufufiha.
Inna lillahi.
فلم نزل نشاهد فتوى بعد فتوى في تكفير فرقة دون فرقة وتفسيق طائفة أخرى. Hagan yana cewa hakikatan abin da muke iya gani a cikin sahan musulunci a yau, abin da muke iya gani a ƙasa a duniyar musulunci, za ga cewa akwai wasu ma'abuta alƙalami kuma wasu ma'abuta gaba wanda kamar kenan suna gaba-gaba cikin al'amura, malamai kenan, sun riga sun ɗaukan ma kansu nauyin raba kalman al'umma.
Na'am. To. To. Inna lillahi.
Al'umma kalman su guda ne, sun yi imani da Allah subhanahu wataala, sun yi imani da manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallam, sun yi imani da abin da ya zo da shi, sun yi imani da ranar tashin alkiyama.
Allah. Alaihi wasallam.
Kalman su guda ne, amma za ka samu wanda suke ƙware zamanto.
Wato Allah ɗaya ne, manzo ɗaya ne, Ƙur'ani ɗaya ne, alƙibla ɗaya ce.
Na'am, na'am.
Eh, me ake a Ƙur'ani ɗaya ne.
Kaga kenan ba wani abin da Ƙur'ani ɗaya ne, sannan kuma ga itikadi da makoma shi ma kowa ya imani da shi.
Ƙwarai. Ƙiyama dai ɗaya ce, eh.
To ka gani duk wannan zai zamanto kenan ya maida su kenan cikin hanya guda.
Sant.
Amma za ka samu wasu suna rubuce-rubuce, suna kafurta sashen su yana kafurta sashe, sannan kuma suna ƙoƙarin su rarraba al'umma.
Inna. Inna.
Sannan maimakon ya zamanto sun haɗa kan al'umma, suna ƙoƙarin rarraba al'umma. Sannan kuma maimakon ya zamanto sun haɗa sun daidaita sahun al'umma, suna ƙoƙarin ya zamanto sun rarraba tsakaninsu.
La hawla.
Saboda haka yake cewa ba mu gushe ba muna ganin fatawoyi bayan fatawoyi na kafurta firak na addinin musulunci, wata firka ta kafurta wata firka ta daban, haka wata firka ta fasikantar da wata ta'ifa daban wanda ba ta kan hanyarta.
To. La hawla quwwata.
To kaga kenan wannan in ka dubi wannan magana ɗin tun wancan lokacin da ya wannan rubutun zuwa yanzu, kusan waƙe ɗin musulmi haka ne. Akwai wanda ba su taɓa yadda ba, akwai wanda ba su taɓa yadda ba ai magana haɗin kan musulmi ko a kusanci juna.
Wato haɗarin da yanzu ake ciki. Inna lillahi. A.
Kuma abin da ya fi birge su shine ya za a kafurta wani, ya za a fidda shi cikin musulunci, ya za a fasikantar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla quwwata.
Kuma cikin dukkan makarantu ba tare da farka ba, akwai masu wuce gona da iri suke ire-iren wannan abubuwan. Ko sun sani suna ma maƙiya aiki ne ko ba su sani ba, akan jahilci suke.
Ƙwarai.
To shine ke cewa haza wa zaka, ya ce wannan da wancan. Da'ani ila dirasati mas'alatil iman wal kufr. Ya ce wannan shine abin da ya kira shi ya zuwa ga ya ingiza shi akan yayi dirasan yawa hakikanin abin da ya shahi imani da kuma kafirci.
To. Wato shine dalili, na'am malam. Allah.
Fi daw'il kitab was sunna, a bisa hasken alkur'ani mai girma da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wasallam. Na'am malam.
Hatta yattadiha lil qurra, har sai ya bayyana ma masu karatu almuta'athirina bi hadhihi al fatawa, wanda suka riga suka tasirantu da ire-iren waɗannan fatawoyi din, har sai ya bayyana musu haddal iman wal kufr.
Allah.
Shin menene iyaka na imani da kuma menene iyaka na kafirci?
Allah.
Sai ya bayyana musu, saboda in baka san ma'anan abu ba kuma baka san iyakokin shi ba, to yana da sauƙi ka fitar da wani wanda yana ciki, ka gani, ko ka shigar da wanda baya ciki misali, duk yana iya faruwa.
Eh. Ƙwarai. Eh, sosai. Sosai. Inna lillahi.
To ka gani.
Ko kuma ka hange shi bai da wata fa'ida.
Na'am,
Saboda haka kamar yadda wasu suke gani cewa wai ya za a haɗa kai da ɗan bid'a da ɗan kaza da sauransu.
na'am, shine su kaga wannan ta'assubanci ne yake ruhe musu Hankalinsu za su Wanda ba musulmi ba.
Amma suna iya haɗuwa da sauran ƙasashe wanda ba musulmi ba. Na'am, na san.
Ka gani wannan shi ahsantum, kaga shine matsalar da ake fuskanta. Kuma kana ganin ɓangaren wasu makarantu ne wanda ba na makaranta na Ahlul Bait ba, wanda za suna iya su haɗa kai da Yahudawa maƙiya, wanda ba wanda ke shakkan ƙiyayensu da addinin musulunci da musulmi.
Wasu ba za a haɗa kai. Na'am malam. War.
Amma ba shirye suke ba su kusance musulmi 'yan uwansu wanda suke a ƙarƙashin lema guda, ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
La hawla inna lillahi wasallam.
Saboda haka fasawfa yattadihu annahu la yasihu lana takfira ahli al-qibla. Wace da sannu zai bayyana mana kan cewa bai inganta ba, ba inganta ya zamanto kenan mun kafurta wanda suke ma'abuta alƙibla ne, suna kallon alƙibla.
Allahu akbar.
Ma damu mu'minin, ma daman su masu imani ne, sun yi imani bi tauhidillahi ta'ala wa risalati nabiyil akram sallallahu alaihi wa alihi wal ma'ad.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A gani ma daman sun imani da saƙon da manzo sallallahu alaihi wasallam zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan kuma ma daman sun imani da makoma, sun imani da tashin alƙiyama.
Allah.
Ba mu da wannan haƙƙin, baya inganta ya zamanto kenan mun kahurta su.
Na'am.
Saboda haka na'am,
Wato sun yi imani da cewa Allah ɗaya ne, kuma manzon Allah ɗaya ne, kuma ƙiyama ɗaya ce, duka za a koma can.
na'am, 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 sun yi imani da dukkan wanda saƙon da shi manzo zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan usul ɗin shi sun imani da shi.
Allah. Allah.
Saboda haka ta yaya za ka kafurta waɗannan?
Inna lillahi.
Amma kawai don kun samu ɗan bambancin fahimta na fahimtar wasu abubuwa sai zamanto kawai ka yi saurin kafurta shi.
Wasu abubuwa.
Kana ganin mutumin ga da imanin shi, ya imani da Allah, imani da manzo, yana sallah, yana azumi, kuma ka ce kafurta shi. To saboda haka yana cewa wa tawa'iful islamiyya kulluhum mutazalliluna tahta hazil khayma. Dukkan tawa'if na addinin musulunci, firaq na addinin musulunci, mazahib na addinin musulunci, da bambancin manahij ɗinsu, da bambancin asalib ɗinsu, da ittijahat ɗinsu. Na'am, dukkansu suna ƙarƙashin wannan khaima, wannan lema, wannan ruha ta imani.
Allah. Na'am.
Wato imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, da imani da abin da ya zo da shi na saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan kuma da imani da makoma.
Inna hawla. Amma duk da haka sai a zare musu takoba.
Wannan na'am, duk da hakan sai ga cikin sauƙi mutum ya hidda wani cikin addinin musulunci, ya kahurta shi.
La hawla. Ya halatta jinanan.
Saboda haka rafilina fi hulalil iman kenan, me yasa dukkan waɗannan tawa'if na addinin musulunci masu alfahari ne, suna bugun gaba da ado na imani. Hakanan kuma mubta'idina amma yujibul khuruj anil islam. Hakanan kuma sun yi nisa daga abin da yake wajabta hita daga addinin musulunci. Amma yake cewa sayattadihu laka zalika bi qira'ati al-fusul al-ashra li zalika al-kitab. Amma da sannu zai bayyana maka tirin tirin waɗannan fasalolin da za mu bayani akan su game da abin da ya shahe sha'anin imani da kafirci, zai bayyana maka hakikanin wannan al'amari din.
Na'am. Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah. Insha Allah.
Malam, sakamakon ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, saboda haka za mu bar ku kuɗan sha ruwa insha Allah, za mu sake dawo insha Allah.
Na'am. Insha Allah. Ahsantum. Jazakumullahu khair.
To masu kallo, muna fatan ana bibiyar wannan shiri kuma yana ƙayatar da ku. Za mu tafi hutu, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke bibiyar wannan shiri. Da fatan za ku sake biyo mu mu tafi wajen Samahatu Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Malam Harun Abdulsalam. Akar mala, mun sake dawowa zuwa gare ku.
Barka insha Allah. Ahsantum.
Malam, kamar yadda kuka ɗauko mana bayani dangane da haɗari ko kuma in ce musiba wadda ta shahi al'ummar musulmi a wannan zamani na kafirta juna.
Na'am.
Shin kunna mana bayani ɗaya daga cikin shi wannan bawan Allah wanda ya rubutu, wato Ayatullahi Subhani, dangane da wannan shi bayani ɗin.
Na'am. Na'am.
To akar makalla, ko akwai, za mu iya cewa ko akwai magani ko kuma cewa irin yadda ya kamata don a shawo irin waɗannan kira da ya kamata a ce musulmi sun dawo cikin hayyacinsu insha Allah.
Na'am. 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 Hayyacinsu. Na'am. Lallai kamar yadda muka yi bayani kuma kamar yadda muka je cikin bayanin shi Ayatollah Subhani, hakikatan ya nuna kenan akwai Haɗari sosan gaske wanda yake fuskantar musulunci da kuma al'ummar musulmi. Kuma ma'abota mas'uliya daga cikin musulmi, ma'abota basira, ya kamata su tashi haikan wurin ganin cewa sun magance waɗannan matsaloli.
Na'am.
Na'am, akwai maganganu da yawa wanda za ka ji misali maganganu ne na sarar da mutane da kuma sa su ya zamanto sun ɗebe tsammani daga ba a ƙarfafawa.
To. Wato ba ƙarfafa. Na'am.
Da ka ɗago irin wannan maganganun za ka samu cewa wasu suna cewa ai wannan ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Inna lillahi. Wato in kana magana kan haɗin kai kenan.
Ba su ma ƙoƙarin gwadawa. Na'am, ba su ma ƙoƙarin gwadawa. Akwai hanyoyi da dama wanda za a iya bi in dai ana so. Kuma hakikatan mutane idan suna son su gyara kuma su canza yanayin da suke a kai zuwa ga wani yanayi wanda yake afdal, abu ne wanda yake na yiwa.
To. Na'am. Mhm.
Kuma shine ma abin da asalin Alkur'ani ke nuni akan shi cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Mhm. Mhm. Mata ya gayyaru. To.
Haka kenan hakikatan mutane ba za su zauna ba su ce suna jiran Allah ya gyara. Kuma Allah abin yana yiwa in dai sun yi irada kuma sun bi hanyoyin da ya dace, za su iya kaiwa zuwa ga hadafinsu da taufiƙin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wato abin yana yiwuwa illa iyaka ina mana. Na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Amma abin takaici za ka samu cikin musulmin ma, ba misali kamar yanzu ana magana a haɗa kai, wane ne ke ganin haɗarin wannan?
Eh. Eh, lalle maƙiya maƙiya addinin musulunci.
Maƙiya addinin musulunci su ne suke ganin haɗarin wannan saboda sun san haɗin kai ƙarhi ne, kuma sun san haɗin kai shine zai kawo ci gaba cikin dukkan al'amura.
Ƙwarai. Sosai. Mallam, ai za mu ga su ma suna haɗin kai, sai ka ji an ce Tarayyar Turai ko a ce sojojin taron dangi.
Na'am, na'am. Sosai.
Su can za ka ga duk lahiya launi, amma mu musulmi ina malam.
Su kaga suna cin amfanin shi, amma musulmi sun kasa ɗaukan ko tajruba ɓangaren su. Tunda kana kai istifada da tajruba na wani ko da musulmi ba ne.
Inna lillahi. Mhm.
A duba tajruban su ne a gani lokacin da suka haɗa kansu ya ƙuduransu ya kasance, ya ci gabansu ya kasance.
Ƙwarai.
Musu kan kansu sun kai ga natija kan cewa in dai ba wannan ittihadin ba inda za a.
To su sun ga akwai fa'idar shi, saboda haka su ba za su bari ko musulmin su haɗa kai.
Na'am, na'am. Shine ba su bari ba.
Mhm.
To wannan shine abin da ake fahimta a marhala na farko lokacin da ake maganan haɗin kan musulmi.
Mhm.
Kai tsaye wanda suke hankalin su yake tashi kuma suke ganin wannan abin barazana ne gare su ne maƙiya addinin musulunci.
Mhm.
To amma ma'al asafi shadid yau abin ya dawo cikin musulmi.
Mhm. Inna lillahi.
Akwai musulmin da yau ana maganan haɗin kai suna jin ma kamar su canye ka.
La hawla quwwata.
Suna ganin bai yiwuwa kuma suna ƙoƙarin ma ya zamanto sun haddasa matsaloli wanda za su hana haƙaƙuwan wannan.
Wato suna maƙiya aiki kenan a kai tsaye.
To ka gani ko sun sani ko ba su sani ba.
Mhm. Mhm.
To shi yasa ba a ce misali ba kar ka so mazhabinka ba ko ƙungiyarka ta aƙida ba.
Mhm. Ko ka bari ka zo ka aiwata wannan.
Eh, amma ya zamanto kan wannan ya rufe maka ido ka kasa idrakin maslaha na musulunci gaba ɗaya da musulmi.
Mhm. Oh na'am, ahsantu malam.
Saboda in kai haka nan zai zamanto kenan ba musuluncin ba ne ya dame ka yanzu. Yanzu misali kai ka wuce gona da iri cikin a wata marhala na tahiyanka na musulunci.
Inna lillahi.
Wannan kuma baya da wani muhimmanci kuma baya da ƙima a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wato mutum kamar kai ne ɗaya yake gani.
Shi ne ko kawai yana ganin mazhabin shi.
Mhm. Mhm.
In ba mazhabin shi ba to duk wani mazhab ma kawai ilal jahim.
La hawla quwwata.
To kaga wannan wuce gona da iri ne kuma tahawur ne na tunani wanda dole yana buƙatar musulmi su dawo su yi karatun ta natsu, su fahimci ina ne cutansu yake, mene ne kuma magani.
Mhm.
Kuma ya zamanto su yi don Allah kuma su yi don musulunci.
Mhm.
Akwai waɗanda suka haƙura da maƙaminsu na addinin musulunci saboda maslahan musulunci.
Na'am malam, ahsantu malam.
Kuma wannan ma'asumai ne.
Na so da ma in muku wannan tambaya ce, wasu suna jin tsoron an ce a haɗa kai kamar kenan matsayinsu da ana ganin su saman wata kujera, to za su yi ƙasa.
Ahsantum. Shi ne in dai ka dubi maslahan musulunci to ba wani abin da kuma ya kai wannan.
Allah, na'am malam.
Ƙiman musulunci, musulunci ya yi komai ƙima kuma saboda musuluncin gane annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala, manzanni alaihimussalam da ma a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam da ma bayan Allah Subhanahu wa ta'ala managarta suka ba da rayukansu saboda wanzuwan shi wannan addinin musulunci.
Mhm. Allah. Mhm. Allah. Allah. Na'am malam.
Kuma ba su gushe ba suna ba da rayuka, kuma ba su gushe ba suna ba da duk abin da suka mallaka.
Kuma matsayinsu yana nan wurin Allah bai canza ba.
Yana wurin Allah su bai canza ba.
Na'am malam, ahsantu malam.
To wannan shine ya kamata ya zamanto mutum ya yi la'akari da shi kuma ya lura da shi.
Shine zai zamanto kenan ya kawo mahuta. Amma idan mutum yana kallon wasu jawanib, lalle ba zai iya yi ba.
La hawla wala quwwata.
Yanzu wani lokaci ko a tsakanin mazhaba guda ko kuma tsakanin wata firƙa guda na wata makaranta, kana iya samun saɓani masu yawa.
Mhm. Mhm.
Akwai wanda misali yakan rufe idon shi game da wasu abubuwa saboda maslahan wannan mazhab ɗin. Akwai wanda ba ruwan shi da wannan.
Mhm.
Amma mazhabin yana son ya rushe, ya rushe, shi yana nan kan ra'ayin shi.
La hawla wala quwwata.
To wannan bayan da zai kai mutane.
Mm, akwai haɗari kenan ma.
Shi yasa muna buƙatar mu sake ƙira'an addinin musulunci, musamman mafahim na abin da ya shahi bahasin da muke na imani da kuma kafirci.
To, na'am malam. Mhm. Inna.
To shi yasa nan wurin ya fara da wannan bahasi yana cewa al-iman wal kufr mafhumuhuma wa hududuhuma tamhidun.
Na'am. Mhm. To, na'am malam.
Ya yi shinhiɗa na bayanin abin da ya shahi mafhumin imani da kuma kafirci.
Mhm.
Menene ma'anan imani?
To,
Menene kuma ma'anan kafirci?
santa.
Sannan menene haddin shi?
Mm. Ƙwarai.
Wanda za a yi cewa misali in baka kai ga wannan haddin ba, baka shiga ciki ba.
Da baga kamar duk baki wannan santa.
Ko kuma in har ya zamanto kenan ka wuce wannan haddin, to kenan ka hita kenan daga ciki.
Mhm. Wato kuna so ku ce kamar kilomita ne.
Eh, na'am.
In ka kai bakin iyaka kaza, bakin nan ne imani, in ka wuce to, to
Na'am. In ka wuce to kaga to wayannan yana buƙatan ka san su.
Na'am malam.
Saboda in baka san su ba, kana iya wanda bai shiga ba ka ce ya shiga.
Mm. To, wanda ke ciki, na'am.
Kana iya kuma wanda bai hita ba yana ciki ka ce ya hita.
Mhm. Inna lillahi.
Don kuma ta wannan hanyar ne takfir yake zuwa.
Mm.
Aƙalla shi fasikantarwa, ko a cikin mazhab guda za ka samu wani ya fasikantar da wani malami.
La hawla. Mm.
Akwai wanda suka ɗaukan ma kansu malamin wane wane fasiki ne.
La hawla quwwata. Inna lillahi.
Misali ba tare da wani jin nauyi ba ko kuma kiyaye ladabi da kuma akhlaq na addinin musulunci, ba abin da ya dame su.
Dalili ba. Mhm. Mm.
To don natijan menene? Natijan mummunan fahimta ga waɗannan mafahim ɗin.
Wannan ƙwarai. Mm. Lalle malam.
To shi yasa Alkur'ani ya yi tarkizi sosai a kansu, kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka alaihimussalam su ma sun yi tarkizi a kansu kuma sun yi bayani.
Alaihi wa sallam. Mhm.
Kuma yana buƙatar ya zamanto mutum ya bibiye irin waɗannan bahasi ɗin domin zai canza masa mahanga game da abin da ya shahe yadda yake kallon duniyar musulunci da kuma yadda yake kallon musulmi.
Wallahu. Na'am malam.
Zai buɗe mai tunaninsa, ya zamanto baya da tsukakken tunani wanda ke yana cikin sauƙi zai zamanto ya hidda wani cikin addinin musulunci ko ya shigar da wanda yake baya cikin shi.
Na'am. Na'am, ahsanta malam.
Na'am.
Gafarta malam, kenan kuna so ku ce idan muna so mu warkar da waɗannan matsaloli, to mu koma ga waɗanda manzon Allah ya mana wasiya da su kenan, wato su ne Ahlul Baitin Nabi.
Na'am. Na'am. Ba shakka imtisali da umarnin Allah da manzo
Mhm.
sallallahu alaihi wa alihi shine zai kai mutum ya zuwa ga sa'ada na duniya da na lahira.
Wa alaihi salam. Mhm. Na'am malam.
Kauce ma kuma umarnin Allah da manzo shine zai kai mutum zuwa ga rashin arziki na duniya da na lahira.
Inna lillahi. To Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu.
Mhm.
To kenan koyarwa ne, iltizami ne da koyarwa.
To,
Wani zai iya rufe idon shi yana ganin koyarwa ɗin ya ce zai bi ra'ayin shi saboda yana da wata maslaha shi, akwai abin da yake son ya cimma.
lah, duk da haka eh. Mm.
Kuma zai iya zamanto ya ruɗe wasu mutane sun bi shi akan haka.
Mm.
To duk wani yana buƙatan musulmi ya zamanto yana da basira, yana da fahimta, kuma yana buƙatan ya wassa'a sanin shi game da abin da ya shahi addinin musulunci don ya zamanto ya samu kariya ta musamman daga wanda suke masu gurɓata imani da kuma masu karkatar da mutane daga hanya wanda yake madaidaici.
Mhm. Mhm.
To shi sa ana bayani yana cewa albahsu anil iman wal kufr min al masail al muhimma fi hayatina al hadira. Hakikatan bahasi game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci yana daga cikin mas'aloli wanda suke masu muhimmanci a cikin rayuwarmu na yau. Tun wancan lokacin yake faɗin wannan magana ɗin, to yau ɗin ma kana ihsasin wannan,
Mhm. Na'am malam, eh. Mhm.
kana ihsasin wannan buƙata ɗin.
Mhm.
Duk wani musulmi na ihsasin wannan buƙata.
Gaskiya.
Domin yana buƙatan ya san shi abin da ake kafurta mutane akan asasan shi, me ya haƙiƙanin shi, me ya haddin shi.
To.
Ko a mustawan wata aƙida ma, ko a mustawan wata mazhaba.
Mhm.
Shi me ma'anin wannan mazhaba ɗin?
Mhm.
Menene hudud ɗinta?
To, Akan me ta ginu?
Tunda wani zai hidda ka cikin mazhab saboda kana da wani ittijahi misali wanda ya sa'a da nashi, sai ce ka hita cikin mazhab. Shi wanda kawai yake kan ittijahin da yake a kai shine ke cikin mazhab.
Allah.
Ko ya hidda ka daga
Wato abin da ya karkata gare shi sai ce shi ne wannan kawai, sauran
Na'am. Sauran dun kawai shirme ne ake.
Inna lillahi.
To kaga dun yana nuna kenan ko yanzu muna buƙatan wannan bahasin. Hakikatan muna buƙatan mu sani sawa'an a mustawan mazahib mu ne da firaq mu na addinin musulunci, ko kuma a mustawan ma musulunci gaba ɗaya da firaq ɗinsu da mazahib ɗinsu gaba ɗaya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Yana cewa li'anna rabitata al-wahida bayna al-muslimin hiya rabitatu al-iman al-wathiqa min ghairi farqin bayna ajnasihim. Yana cewa saboda ita rabita wadda take ƙwaya ɗaya, wadda take ita kaɗai tsakanin wadda wata alaƙar da take haɗawa tsakanin musulmi, ita ce alaƙa, ita ce rabita ta imani.
Allah.
Wanda yake wannan rabita kuma tana da ƙarhi sosan gaske kuma tana da aminci, ba tare da kuma an bambanta wa tsakanin jinsosinsu, wato mazansu da matansu, kuma duk da mazahib ɗinsu da firak ɗinsu, ma daman suna ƙarƙashin wannan lema ɗin, wannan ruwa na imani da musulunci, to shikenan zai zamanto kenan akwai wannan alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu.
To. Na'am. Ta kalma.
To kuma sai dai wani kawai in dai son zuciyar shi ya so ya yanke wannan alaƙa ɗin, kamar da muke iya gani matsaloli misali tsakanin usra saboda bambancin mazhab ko bambancin aƙida, matsaloli tsakanin misali garuruwa da garuruwa, jihohi da jihohi saboda bambancin aƙida, ma'ana rura wuta, wanga ya faɗi abin da yake so shine ba wani natsuwa a cikin wannan gida ɗin.
Mm. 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 Mhm. Ana yayyafa mata.
Alhali akwai abin da ya haɗa mu wanda muna iya mu rayu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali tare da girmama juna ƙarƙashin wannan lema ɗin wanda ta yalwaci kowa.
La hawla. Ƙwarai. Mhm.
Ka gani. Sana cewa walam yazal muslimun wa منذ qurun gharadan li ahdaf al-mustamirin. Musulmi ba su gushe ba tsawon ƙarnoni masu yawa sun kasance target ne na wato mustamirin, kafirai na mulkin mallaka.
Inna la hawla. To.
Suna biye da su tsawon ƙarni.
Inna lillahi.
Sun yi rubuce-rubuce a kansu, sun yi makirce-makirce a kansu, sun afka musu, kuma ba su wuce ba yau ƙasashen ma musulmi na hannunsu. Sai ƙasashen da suka ƙwaci kansu.
Wato malam kuna so ku ce su maƙiya tun da daɗewa ba barci suke ba, suna ta bin duk hanyoyin da za su rarraba musu.
Ba barci suke ba. Hakikatan musulmi ne suka ɗauka komi na tafiya daidai.
Inna lillahi. To.
Amma su sun yi barnamij ɗinsu da jimawa, kuma barnamij wanda yake na dogon zango.
Inna. Mm.
In suka ɗabbaka wanga, su ɗabbaka wanga, marhala bayan marhala.
Mm. Bai yi nasara ba sai a ɗauko wannan. La hawla quwwata.
Musulmi ne ake ma mufaja'a.
Inna lillahi.
Sai ya samu kanshi kawai gaban wata waƙi'a wanda bai san ya zai yi ba.
Mm.
Al-mafrud ya kamata a ce ya yi tunanin wannan waƙi'a ɗin kuma ya mata tunanin hal tun kamin ta afku.
Wato malam kuna so ka ce kamar yadda Alƙur'ani yake ce mana da kafirai suke cewa, Allah ta'ala yake cewa waddu law takfuru kama kafaru.
Na'am. Kama kafaru fatakununa sawa.
Mhm. Mhm.
Haka suna son haka nan. Hakikatan ba su son imanin mutane.
Inna lillahi. Suna ƙirƙira musulmi ko su sa masa wasu barnamijoji daga wannan sai wannan abubuwa, ƙungiyoyi kala-kala.
Su na'am. Na'am. Shine suna da barnamij da yawa kan musulmi, amma ma al'asaf musulmi ba su da barnamij na muwajaha.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Allah.
Kuma su kan kansu musulmi ya kamata a ce da suna da barnamij na musuluntar da waɗanda ba musulmi ba. Su ma ya zamanto suna da hanyoyin da suke bi, tunda shi ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana.
Allah sarki. Ƙwarai haka yake. Sosai.
Hanyoyi na hikimomi, me yasa ba ku tunani a kansu wanda za su kwaɗaitar da mutane ga addininku?
Mm. Ƙwarai.
Sai hanyoyin da za su nisantar da mutane da ai waje da su.
Sosai. Wanda suke na ciki ma a yi waje da su. Ha, inna lillahi.
To wannan bayan da za a yi zamanto ko da ko ana ganin an yi yawa, ana jin kiran sallah ana tashi, amma kawai taro ne kawai da kawai tahsabuhum jami'an amma qulubuhum shatta.
Mhm. Mm, inna lillahi. La hawla quwwata. Akwai haɗari.
Zukatansu daban-daban, kowa da yanda yake kallon juna.
Mm.
To wannan dole yana buƙatan musulmi su dawo cikin hayyacinsu kuma su fahimci wannan masalikin, kuma ya zamanto hadafinsu ya zamanto Allah ne. Suna yin wannan addini ne saboda Allah, ba suna yi ba ne saboda wani buƙata na duniya ko kuma wani buƙata wanda yake na ƙashin kai.
Ƙwarai. Mhm.
Saboda haka yana cewa wa hum yabdhuluna juhudahum fi tafriqihim. Su wannan musta'mirin suna zuba duk ƙoƙarin da suke
Inna lillahi.
Wato 'yan mulkin mallaka.
Wurin ganin cewa sun raba musulmi, wa tashtitihim ila firaqin wa umamin mutaba'ida.
Mhm.
Ya zamanto sun maida su zuwa ga wasu ƙungiyoyi da kuma al'ummu daban-daban da suka nisanci junansu. Yanhashu ba'duhum ba'da, sashen su yana cin sashi.
La hawla. Inna lillahi.
Haka ne. Wa ka'annahum laysu min ummatin wahida.
Inna lillahi.
Kai ka ce ba daga al'umma guda suke ba.
Mhm.
Halin da suka samu kansu. Kullu zalika liyakunu farisatan sa'iga lahum. Duk wannan kahuran mulkin mallaka suna yin wannan ne ba don kuma saboda su zamanto kenan musulmi sun zamanto abin farauta gare su wanda yake lahiyayye, wanda zai zamanto kenan sun amfana da shi.
Inna lillahi. Sun ganimce shi, sun kama su.
Yanhabuna tharawatihim, suna mamayan dukiyansu.
Mhm. Inna Inna lillahi.
Yanzu muna ganin ƙasashen musulmi ga dukiya, al'umma tana raye ƙarƙashin arziki, amma tana rayuwa cikin baƙin talauci da rashin tsari da rashin ci gaba.
La hawla. Inna lillahi. La hawla. Na'am malam. Inna lillahi.
Kuma duk makirci ne na kahuran mulkin mallaka. Su su kashe ku, su farraka ku, kuma su kwashi arzikinku su je su gina ƙasashensu.
La hawla. Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi wa inna. Malam, ai abin da ke faruwa ne yanzu kenan ba.
Shi ne waƙa ɗin musulmi ne, kuma ba wanda zai ce wai misali shi bai san haka ba.
Hmm?
Amma ina mahuta take?
La hawla. Wato malam, kuna so ku ce na farko an yaƙi ƙwaƙwalen mutane, sannan bayan aka zo masa da barnamiji aka ce su karɓa, sannan bayan wannan kuma sai zama cewa su waɗannan maƙiya ɗin kullum barnamijin su ke ta yi, amma su musulmin ba su ma san kansu ba har sun kuma suna faɗa ya junansu.
Na'am, na'am. Wannan shine ma al'asaf waƙa ɗin musulmi, abin takaici.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haka ne. Wa yaqduna ala aqidatihim wa thaqafatihim al-islamiyya, kuma su kawar da aƙidunsu.
Inna lillahi. Hmm.
Saboda yanayin da ake ciki yanzu, misali taulidin shubuhohi da suke yi, rubuce-rubucen da suke yi da clip-clip wanda suke sakewa domin sa musulmi shakku cikin aƙidansu.
To. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Kai tana yiwa kana nan kana faɗa da wani ɗan uwanka musulmi kan aƙida, amma su musuluncin gaba ɗaya ne suka hara kuma suka azama babban alaman tambaya.
Na'am malam. Mhm. La hawla wala. Hmm.
Kuma suna yaɗawa a cikin musulmi, kuma wasu suna karantawa suna samun shubuhohi a cikin game da addinin musulunci, suna samun rauni.
Inna ko suna hita ma. La hawla wala quwwata.
Hakanan thakafofinmu na addinin musulunci sun canza su da sakafansu.
Mm. Ƙwarai.
In kawo mana thakafat wanda suke
Abubuwan da babu cikin thakafar Bahaushe yanzu misali in mun ɗauka sai ga yanzu an shigo da su al'ada.
na'am, ba ka aje ma kadiyan Bahaushe musulunci ɗin.
Eh.
Tunda ya ga wani lokaci musuluncin, tarbiyyar musuluncin da kuma koyarwa na musulunci shine sannu sannu ya zama al'ada na Bahaushe ana siffanta shi da shi.
Na'am, ahsantum ratu. Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda haka su asalin musuluncin ne suke hara.
La hawla wala quwwata.
Kuma suna son su baddala wannan sakafa na musulunci da sakafan da ya saba masa.
Gabaki ɗaya. Mhm. Allah.
Amma musulmi suna kwance. Wannan kuma bi shattal wasa'ila, da hanyoyi daban-daban.
Inna lillahi.
Yanzu kan mutum zai zauna ya lissafin wasa'il ɗin da ake bi wanda ya sani kaɗai.
Inna lillahi, ƙwarai. Wanda shi ɗaya sani, eh.
Zai yi rubutu mai yawa wanda ya sani kaɗai.
Mm.
To wanda bai sani ba kuma yana nan. Wanda za ka iya ganin zahirin abu
Ƙwarai. Inna lillahi.
mai kyau ne baya da wani matsala, amma batinin shi saƙon da yake ɗauke da shi.
Malam, lalle ana yaƙa sun da yanzu misali ko ta hanyar wannan rubuce-rubuce ko saƙonni sai ka ji an tura an ce wani ya yi mafarkin manzon Allah amma ya zama ya makance ko ya zama mene kenan kaga abubuwa.
Ka gani? Na'am. Shi ne akwai abubuwa da dama musamman ɓangaren abin ga hanyoyi na binnan na media, sada zumunta da sauransu.
Mhm. Media. Mhm. Mhm. Mhm.
Za ka iya samun maganganu iri-iri wanda suke aza alaman tambaya kan Allah Ta'ala, suke aza alaman tambaya kan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, suke aza alaman tambaya kan Alkur'ani, suna aza alaman tambaya kan asalin halittan ɗan Adam.
Inna lillahi. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. Hmm? La hawla wala quwwata.
Kuma hadafinsu shine kawai su zamanto aƙalla she ko da baka bar addinin ba, to amma kana da shakku kuma kana ciki amma kana da shakku baka da yaƙini.
Mhm. Mm.
Kuma wannan shine abin da ya hana da yawa daga cikin musulmi harrakawa zuwa ga masalih na addinin musulunci.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Hakikatan bahasin imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa don yana irtibati da wannan.
Eh. Mhm. To ga waɗannan.
Ka samu musulmi wanda yake baya da mawqif, komai na iya faruwa kawai ba wani bayani kawai shikenan.
Inna lillahi. Hmm?
To wannan duk yana daga cikin makirce makircen su. Aƙalla in har baka bar ma addini din bai zamanto kana ciki amma kana da shakku, baka da yaƙini.
Baka da wani taharruki. Eh.
Kuma shi addinin musulunci, musamman janibin aƙida, lazim ne ka kai zuwa ga ilimi, ka kai zuwa ga yaƙini.
Mhm. Ƙwarai.
Saboda ya zamanto aƙidanka ya zauna daram, kuma ya zamanto duk wasu ayyuka na alkhairi wanda za su biyo baya ya zamanto sun samu wurin zama.
Mhm. Ƙwarai.
To amma su kowanne ya samu, in ma misali an samu, rahmakumullah, in ma a ce yanzu misali an samu ilhadi ne, wasu misali sun bar addinin kwata-kwata, su ta musu daidai.
Mhm.
In ma a ce an samu wasu musulmi ne wanda kawai zahiransu ne musulmi, amma batinin suna ɗauke da shakku game da ta'alim ƙin addinin musulunci saboda shubuhohi da suka shige su, don buƙatar su ta biya.
Inna lillahi. Wato malam, kuna so ku ce idan an faɗi wasu hukunce-hukunce cikin Alƙur'ani sai musulmi ya riƙa shakka, ya ci ganin kamar an yi zalunci ko ba kuma ba daidaito ga wasu abubuwa.
Shi ne saboda yana da shubuhohi. Sun bibiye rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, sun jingina mai abubuwa da dama, kuma sun yi tafsirin, sun fassara shi yanda suke so.
Inna lillahi. La hawla quwwata. Hmm?
Saboda haka duk wannan abubuwan za mu iya ganin cewa hari ne wanda yake kai tsaye ga addinin musulunci, amma musulmi ba su yi intibahi ba.
Ba su halka ba. Mhm.
Kuma wannan yana da matsala sosan gaske. To saboda haka yana bayani kan ire-iren waɗannan matsalolin, wanda yake cewa, ka gani, fal muslimuna fi hadhihi zuruf al-harija fi ashaddil haja ila rasi sufuf.
Mhm.
Musulmi a cikin irin waɗannan yanayi wanda suke masu wahala, masu ƙunci, masu tsanani, suna cikin matuƙan buƙatuwa zuwa ga haɗa sahunsu wa tauhidul kalima, da kuma haɗa kalmar su, zamanto maganan su baki guda.
Mhm. Mhm.
Kama anna lahum kalimatat tauhid, kamar yadda suke da kalma ta tauhidi.
Mhm.
Wala yatasanna zalika illa ba'da ta'arruf alaihim. Wannan kuma hakikatan ba zai yiwu ba, dole sai ya zamanto kenan mutum ya samu masaniya game da waɗannan abubuwan.
Ƙwarai.
Wa ala afkarihim, dole sai ya samu masaniya game da abin da ya shahi afkar ɗinsu. Kenan asa an yatazallala al-jami' duna istisna'in fi zillil iman billahi wa rasuli. In aka yi haka to hakika an kusata ya zamanto kenan kowa ya shiga cikin inuwa na imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi.
Allah. Mhm.
Wa hadha ma yad'una qabla kulli shay'in ila dirasati haqiqatil iman. Wannan kuma shine abin da yake kiran mu, kaman bayanin da yayi ce wannan shine abin da yake kiran shi zuwa ga dirasan menene hakikanin imani.
Allah.
Ka gani, fi daw'il kitab was sunna kai takunu hiya al miqyas, domin ta kasance kenan ita ce ma'auni fil qada al adil fi haqq al firaq al mukhtalifa fi sahat al islamiyya.
Mhm. Mhm.
Don zaman to kenan shine ma'auni a cikin abin da ya shahi hukunci. Idan mutum zai hukunci, ya zamanto ya yi hukunci na adalci tsakanin abin nan a cikin haƙƙin dukkan firaq na addinin musulunci. In za ka ce misali wannan firqa ta hita daga da'irar addinin musulunci, ya zamanto akan asasin hukunci na adalci ne kake yin shi.
Na'am malam.
Ka san me ma'anan imani, ka san haddin imani, akan wannan asasin kai isdarin wannan abin.
Ba son rai ba kenan. Mhm. Mhm.
To wannan kuma za ka iya samun makarantu daban-daban kamar yadda za mu gani nan gaba, yadda suka fahimci imani, hakikatan menene imani.
To.
Yanayin yadda wata makaranta ta fahimci menene imani, wata makaranta misali ba ta fahimci haka nan ba.
Mhm. Mm, ƙwarai.
Saboda haka za ta dinga kafurta mutanen wannan makaranta ɗin wanda take ganin a fahimtanta,
Mhm. Wato za ta riƙa halbin wannan da take ƙarƙashin lema sai ta fidda ta waje kenan.
yawa, fahimtar da ta yi ma imani kan shi ne za ta hukunta kowa.
A.
Alhali fahimtar da ta yi ma imani ya kamata ya tsaya ne a da'irar makarantansu.
Mu a fahimtar mu kaza ne.
A
Kenan ka kai ƙoƙarin kuma ka hukunta wani da wannan.
yawa, a wata makaranta yanda suka fahimci imani yana buƙatan ka dubi dalilansu,
Mm, ƙwarai.
kuma ka nemi ka fahimce su menene suka dogara da shi, ya bayanin su yake.
Mhm. Ƙwarai.
Ka ga ina ne kuka haɗa kai, ma'ana ina ne kuke da mushtaraka ta kai da shi, ina ne kuka yi daidai.
To. Ko kai tarayya cikin.
Ka yi tarkizi da wannan. Inda ya zamanto kun ɗan bambanta da ƙari ko da rage, in dai ba yana cikin haddin imani ba ne, sai zamanto ka ba shi uzuri.
Wato malam, kuna so ka ce tun ga usuli kenan, ga wasu abubuwa wanda su ne muhimman, don wasu matsaloli can Far'ai kenan ka a yi lihazi da su sosai kenan.
Na'am. Shi ne saboda ana iya samun matsaloli daban-daban wanda suke rassa ne.
To.
Ko da ko za ka sa su a babin aƙida, amma ba ka iya zamanto ka yi hukunci akan asasansu, ya zamanto ka gafala daga abin da yake asali wanda ya haɗa kowa da kowa.
To. Na'am. Na'am.
Saboda wannan lema ce wadda kowa zai iya shiga ƙarƙashinta kuma ya rayu cikin aminci, cikin natsuwa, tare da girmama juna.
Allah. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
To wannan kenan. Kuma wannan zai sa ya zamanto kenan kowanne ba zai yarda ba a ƙwari maslaha na musulunci ta hanyar wani wanda yake wajen musulunci.
Mm. Ƙwarai.
To amma ake gani akasin haka ake gani.
Malam, duk da yake ana mana ishara lokaci na tafiya, bai wuce minti 1 ba da 'yan sakwanni.
Na'am. Na'am, na gane. Na'am, na'am.
Shin akramakallah, za mu iya cewa nan malamai ko kuma hukumomi waɗanda suke nauyin al'umma ya hau kansu sun za su iya ƙoƙarin su ga sun dakushe wannan abu kenan, ko akwai wani kira da za ku yi kan haka nan, ko akwai wata wazifa da ta hau kansu?
Na'am, duk abin da ya kamata shine in dai musulunci ya dame ka kuma hakikatan kana yin addini ne saboda Allah, ba saboda wasu ahdaf ba ko wasu masalih ba.
Na'am. To. To na'am, saboda Allah, asant man.
To wannan zai sa ya zamanto kenan ka yarda da waɗannan bayanan.
To.
Amma in misali kai ta'assubanci na mazhabi ya dame ka, misali ido ruhe duk wanda bai kan hanyar ka, wannan bayanin ba za ka so haka nan.
Ina.
Haka nan kuma in ya zamanto maƙiyi ne na addinin musulunci, ba ya son musulunci, alkhairi da musulmi, wannan bayanin ma bai dame shi.
La. Mhm. Eh. Sant.
Sawa'an waɗanda suke wajen musulunci ne ko kuma waɗanda suka ɗauki tarbiyya irin na kahuran mulkin mallaka da sunan musulmi kuma suna iko akan ƙasashen musulmi.
Ina. La hawla wala quwwata.
Duk ba su so haka ba.
Mhm. Ah. To eh, saboda manfa'a za ta koma ga wa'ancan uwayen gidansu.
Saboda ya sa ma hadafinsu, ya sa ma hadafin shine.
To malam.
To shi sa duk za mu ga bayani game da abin da ya shafi musulunci da imani, ba duk wanda ya bayyana kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shi kenan a ce mumini ne.
Ah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Ya dai musulunta, amma ba a san me zuciyar shi take ƙunshe da shi ba, kuma ba a san me zai aikata ba.
Mm, ƙwarai. Ƙwarai. Sosai haka.
Sai an gani. Akan wannan asasin za a hukunta imanin shi ko kuma rashin imanin shi.
Mhm. Mm. Ahsantum malam. Malam, ana ce mana lokaci yayi halinsa.
Assalamu alaikum. To insha Allah. Allah ta'ala amfana da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
Saboda haka muna godiya sosai gafarta malam. Allah sa ka da alkhairi dangane da wannan namijin ƙoƙari da kuka samu dama samun wannan halartawa, da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya insha Allah.
Tare da insha Allah. Ahsantum. Jazakumullahu khairan. Ilahi amin. Tare da ku insha Allah. Ahsantum.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu na biyu, saboda haka za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo muna gaisuwa gare ku da jinjina. Insha Allah yanzu zan karanta saƙonninku wanda suka iso mana da kuma sauraron kiranku insha Allah. To wannan mai saƙon na farko wanda ya fito mana daga baban Abdullahi Lafiya yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam, Allah ya saka da alkhairi. To ilahi amin malam, kuna ji ana gaida ku insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito min daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare 7422, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka ku da juyayi. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam Malam Abdullahi.
Barkan mu dai gabata malam, da fatan za mu ji sunan malamin namu.
Na kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Malam, gai mana da babban bako, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To yana jin ku insha Allah kuma yana karɓa.
Insha Allah tare da ku Allah ya saka da alkhairi.
Na farko dai muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa ta'aziyya daga sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da mai ɗakin da Mazinatu. Muna kuma miƙa ta'aziyya da dukkanin maraji'ai na duniya gaba ɗaya, musamman sai da gwamnati da dukkanin maraji'ai, muna miƙa ta'aziyya ga wannan shahada ta Imam Hussein. Allah ta'ala kuma duk wahala da sarki Allah ta'ala ka bi sai Ibrahim ya Zakzaki, Allah kuma ka ba shi lafiya da mai ɗakin zama Zinatu.
Kuma Allah ta'ala ya girmama ladan ku mu da ku gaba ɗaya. Assalamu alaikum, tashi lafiya.
Wa alaikum assalam. To muna godiya sosai Malam Salisu Abdullahi da wannan kira naka. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Zinatu Ahmad Shankafi, take cewa assalamu alaikum, ina gaida babban bako da mai gabatarwa, ina muku fata alkhairi, kuma muna fatan Allah ta'ala ya karɓi juyayenmu na Imam Hussein, daga Zinatu Ahmad, matar Malam Shinkafi. To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Abdullah.
Barkanmu dai gawata malam, da fatan kuna lafiya.
Na'am, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara.
To Alhaji Abu daga Talata Mafara, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili, bismillah ku.
Na'am, ina gaida Malam Haruna Abdulsalam, babban bakon mu na yau, Allah saka mai da alheri da wannan bahasi.
To ilahi amin, Allah karɓa.
Kuma a madadin yan uwa na Talata Mafara da Zamfara ke da ma Najeriya baki ɗaya, suna tara dukkan al'ummar duniya, musulmi da kirista, yayin al'amarin Ashura.
Ilahi amin.
Na'am. Sannan mallam, ina son a neman ƙarin bayani. Kafin ƙarin bayani dai, ina yin godiya ga malam da wannan bahasi da jan kunne ga rubuce-rubuce da ake ana tura ma duniya da masu karantawa ma. Ko ba komai, jan kunnen da malam ke yi ma yan kowa da kowa, hatta yan uwa akan wani abu da suke sakaci, malam na jan kunne akan ganin kana bi a Ahlul Baiti. To akwai abubuwan da in kai sakaci da su, wallahi kana tashi haka. Kuma wannan abu yana amfani sosai, musamman dangane da malam da ya yi cewa in mutum na wasa da sallah, to ceton Ahlul Baiti da na annabi gobe da kiyama zai same shi. Wannan jan kunne ne mai kyau, malam, Allah saka ba na da yake.
To ilahi amin. Muna godiya sosai.
Na'am, to sai ƙarin bayani dangane da al'amarin yaro haka, malam.
Akan?
Kana ji, Malam Abdullahi? Kana ji?
Alo?
Malam Abdullahi.
Muna jin ka Alhaji Abu, bismillah, dangane da mi?
Wanda bai balaga ba haka, ka san ana samun wasu ƙananan yara suna cuta haka. To idan yaro ko da cuta ce yaro ya yi ta wani abu haka, tana ba da mai bai da tayin da ake zauzar kawai Alƙalami haka, to gobe da kiyama shi ba za a masa hukuncin abin da ya cuta ba, yana ƙaramin yaro haka.
Ya Allah. Ya Allah, Alhaji Abu, kawai magana ta ɗan yanke, ban mu je farkon magana ba.
Na'am, dangane da al'amarin yaro wanda bai balaga ba haka.
Eh.
Ka san na ƙaramin yaro haka wanda yana ƙarami yana cuta haka, yana yi yana yin cuta haka.
Ƙaramin yaro.
Eh, bai balaga ba haka ba.
Malam, kun ji abin da yake wani.
A ban fahimci bayanin nashi ba.
Ka fahimce?
Ban ma bai je ba wallahi malam.
Ana maganin ƙaramin yaro
Kamar ƙaramin yaro haka wanda bai balaga ba.
Eh, ƙaramin yaro, mun ji ƙaramin yaro wanda bai balaga ba.
Na'am, ka sana samun wani ƙaramin yaro yana cuta, tun yana ƙarami yake yin cuta haka.
To Abin da na fahimta kamar dai tambaya ta dangane da ahkamu ne, ina ga sai ranar Alhamis ake gabatar da shi.
Na'am, ka ji yanzu?
Afwan.
Ba akan ba ne, dangane da al'amarin tuban ne, duk tuban ne haka.
Ok, tuba.
Tuba.
Kenan bahasin da ya gabata, bahasin da muka yi.
Na gode, suna tashi lafiya.
To babu lahi, muna godiya ƙwarai sosai. Malam, ban san kun fahimci magana.
A ban fahimci, ina jin tambayar nashi kamar yana son ya jingina shi ma da bahasin da ya gabata. Da mun yi bahasi kamar wannan bahasin mun yi magana akan tuba.
Tuba, a na'am.
Eh, to ban sani ba menene alaƙa, yana maganan yaro wanda yake bai balaga ba.
To tuban shi ya zai kasance ko
Ban gane tambayar gaskiya. To shine ba wadahi ba ne tambayar nashi.
To babu lahi, muna fatan ko daga baya ya sake dawa insha Allah. To
Kuma yana iya rubutawa ko saƙon rubutu.
Ba lahi, ko ya rubuto ba insha Allah. To muna tare da wani malami sama lahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Muhammad Al-Amin.
An zama Allahu jurana wa jurakum ya ayyuhal mu'min.
Ilahi amin, Allah ya karɓa baki ɗaya.
Nafsi fidaka ya Hussein.
Allahu akbar.
Malam Abdullahi, ya juyayin mu dai.
To alhamdulillah, gabata Malam Muhammad Al-Amin.
Da Allah isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Harun.
Gashi nan yana jin ku insha Allah, yana karɓa.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi bahasi dai da ake yi, lalle muna fa'idantuwa. Fa'idan da muke samu kamar kullum ba iyaka.
Allahu akbar.
Kuma wannan bahasi da malam ya yi sai ya tuna min wani ayan da Sheikh Ibrahim Zakzaky yake yawan kira. A kar makalla yake ce bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Yakan ce a Huwa allazi arsala wa rasulihi bil huda wa dinil haqq.
Huwa allazi arsala rasulahu bil haqq.
liyuzhiru ala dini kulli walau karihal mushrikun.
Na'am.
Ban san ko kuna ji na sosai ba.
Muna jin ka, Malam Muhammad Al-Amin.
To lallai insha Allahul azim, shi kaman sunnan wannan addinin ne tun farkon ta makiya suna bibiyanta suna sara, kuma a kullun addinin ƙara ƙarfi yake.
Allah akbar. Na'am malam.
Kuma kullun wanda ba su fahimci addinin ba suna ƙara fahimta. So abinda muke cewa, Allah ta'ala ya saka wa maraji'an Shi'a, Allah ta'ala ya saka wa Alwilaya TV, Allah ta'ala kuma ya saka wa malaman da suke ƙara faɗakar da mu. Kuma a lokaci guda muna ƙara ce al'umman musulmi na duniya murnan wanke Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da kotu ke yi.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya sa mu a ceton Imam Hussein. Malam, tashi lafiya.
Ilahi amin.
Ilahi amin, muna godiya.
Fadar masoya manzo Allah tana muku alheri.
To muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin daga wannan fada ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah karɓa.
Masha Allah.
To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake shi ma farko ba suna ga lamba ɗin, amma ta ƙare da 2412, yake cewa ni ne mai sauraron ku a kowane lokaci, Basiru Ibrahim, ina so ku ringa turo min karatuttukan, a huta lafiya. To insha Allah, wannan masu kula da wannan janibi ɗin insha Allah za su riƙa tura maka. Muna godiya sosai da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To sai wannan mai saƙo na gaba, shi ma ba suna, lamba ɗin ta ƙare 1298, suke ce assalamu alaikum gafarta malam, dan Allah a yi a dinga dina a zauren ɗin Alwilaya. To muna godiya, insha Allah masu kula da wannan janibi ɗin za su saka ka cikin group ɗin Alwilaya. To muna tare da wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Lawal Abdullahi Salisu Gwarmai ne ya dawo.
Na'am.
Salisu Gwarmai ne, salamu alaikum.
A Malam Salisu Gwarmai, to muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Alhamdulillah malam, magana akan tambayar Alhaji Habu Talatu Fara.
Na'am, muna jin ka.
To abin da na fahimta shine wato kamar yaro da yake yaro, ƙananan yaran da ba su balaga ba. To kuma ana samun wayannan ƙananan yaran suna da za ga su yaran azzalumai ne, suna cutar yara yan uwansu haka. To shi ne yake magana ya magana tuban su, abin da yake magana kenan malam Alhaji Habu. Ba kun fahimta ba.
To na'am, ƙwarai. Magana ta fito ƙwarai sosai, muna jin ka.
Na'am.
To insha Allah, assalamu alaikum, a tashi lafiya.
Insha Allah muna godiya ƙwarai sosai.
Na'am.
Malam, kun fahimci tambaya ɗin ko?
Eh na'am, kamar mun yi magana game da abin da ya shahi abin nan raddul mazalim.
Yawwa. Yawwa, Hassan ta cikin sharuɗin tuba
Babin tuba kan cewa in dai haƙoƙin mutane ne mutum ba zai isu ba da ya ce misali ya yi nadama kuma ya ɗauki azama kan cewa ba zai koma ba.
sosai. Ya tuba kawai haka ne.
Yana buƙatan dole sai ya mai da haƙoƙin mutane.
Ƙwarai.
Shin wannan akwai bambanci tsakanin wanda ya balaga da wanda ya balaga? Ba wani bambanci.
To ba wani bambanci ga to.
In dai haƙƙin mutane ne ka ɗauka dole ka maida.
Na'am.
Eh, wannan ba a shaɗanta.
Wato mana kenan in ya balaga daga baya ya san hukunce-hukunce ya ce ai kuma ya san abubuwan da ya yi tun yana yaro kenan.
Shi ya game da abin da mutum ya sani, wanda ka sani lazim ne ya zamanto kenan ka maida.
Sai to To
Amma wanda baka sani ba asasan baka tunawa haƙƙin wani yana wuyanka koko.
eh To babu laifi malam.
To wannan ba da bambanci shin wanda da babba da yaro.
Na'am, da babba da yaro.
Wanda misali yaro in bai balaga ba yana sallah, yana azumi, ayyuka na alkhairi kuma yana samun ladan su ko.
To na'am.
To haka nan ma abin da ya shahi haƙoƙin mutane lazim ya maida haƙoƙin mutane.
Na'am.
Don ya zamanto kenan ya kuɓutar da wannan zimma ɗin shi daga wannan haƙƙi na mutane.
Na'am ga To malam, muna godiya sosai kuma muna fatan Alhaji Abu ya ji wannan amsa ɗin insha Allah idan ita ce yake nufi.
Na'am. Insha Allah. Insha
Wannan bawan Allah ya taimaka ya fito mana da tambayar da kuka yi kenan insha Allah.
Na'am, Allah ya saka masa alkhairi.
Da fatan Alhaji ya ji wannan amsa ɗin insha Allah.
Insha Allah.
To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Ali Uthman na yara yake cewa to muna godiya sosai, na ga bayanin bai shafi wannan ɓangare ɗin ba. To sai wannan mai sako na gaba shi ma ba suna, lamba ɗin ta ƙare da 3594, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa.
Ina muku fatan alkhairi, ina taya mu juyayi na rashin jikan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam, Imam Husaini dan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Saƙo daga Rashida Suleiman Bacira. To muna godiya sosai Malama Rashida da wannan saƙo naki. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake dogon rubutu ne. To za mu ce to muna ba da dai haƙuri dai dangane da abin nan ɗin da insha Allah daga baya an duba insha Allah zai zama an ba da amsa kenan. Gashi lokacin namu takaitacce ne. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, lamba ɗin ta ƙare 6580 daidai, yake cewa assalamu alaikum Malam Harun Abdulsalam, yaya juyayinmu? Muna jin daɗin karatunka, Allah ya ƙara muku dauriya da ba mu lokutanku. To Allah ya saka da malam, kuna ji addu'o'in da masu kallo suke feso muku.
To Allah ya saka musu alkhairi. Muna godiya kan mutaba'an da suke yi.
To Allah ya amsa, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ba da lada.
To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Gamba Buhari Fatimiya, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Malam, Allah ya saka da alkhairi, tare da babban bako mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam. Muna amfanuwa sosai da wannan bahasi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ya tsine ma Yazidawa makasa jikan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ya ƙara ma jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky hafizahullah lafiya.
Ina yi.
Daga Gambo Fatimiya Dutsen Ma. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka, Allah saka da kari. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah 9723 yake cewa assalamu alaikum daga Tijjani Sabi'u Katsina, ina gaida malam da mai gabatarwa da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya ƙara malam lafiya. To muna godiya sosai, Allah ya karɓa da wannan saƙuna naku. To gafata malam, wannan mai dogon ban san ba, za mu sake dawowa zuwa gare ku kenan. Sai zama to ina ganin malam bari in sake dawowa zuwa gare ku, ban san ko akwai wani wata nukuta kayan a samu masu kira masu kallo insha Allah.
Kenan
Ko akwai wani abin da kuke so ishara a gare shi insha Allah.
Kenan a ƙarshe kamin ya zamanto kenan mun shiga wannan bayanin, ya ishara zuwa ga natijoji guda biyu wanda za a samu a lokacin da aka dukufa wurin ƙoƙarin fahimtar juna. Idan muka samu masaniya game da sashenmu da sashenmu, haka nan kuma muka san afkarin junanmu.
Na'am malam.
Tun kenan musulmi kenan suka san tunanin sashen su da sashe, haka nan kuma suka fahimci yadda suke tunani da kuma sanin da suke ɗauke da shi, to za a samu natija guda biyu. Hakanan kuma idan aka samu fahimta game da abin da ya shahi mafhumkin imani, ma'anan imani da ma'anan kafirci, hakanan kuma aka san hududukinsu, to wannan zai zamanto kenan ya taimaka ya zamanto an cimma natijoji guda biyu. Shine nan ishara zuwa gare su yana cewa wa nashtani min zalika fa'idatain. Za mu samu fa'idodi kenan guda biyu ta wannan hanya din. Na farko na cewa al'ula ربما تؤدي الدراسة إلى ثمرة مهمة في ساحة الوحدة الإسلامية. Wannan irin wannan dirasa din na sanin mafahimkin imani da kuma kafirci da kuma hududukinsu, wannan irin wannan karatun zai zamanto kenan ya kai zuwa ga 'ya'yan itace wanda suke da muhimmanci sosan gaske a cikin sahan haɗin kan watan kenan musulunci. وهي أنه بعد تبيين حقيقة الإيمان مفهوما وحدا ربما تنضوي تحتها عشرات الفرق الإسلامية. Shine kan cewa idan kenan Ya bayyana hakikanin imani da kuma hakikanin kafirci da kuma haddinsu da mafhuminsu ya riga ya bayyana, to wannan zai zamanto kenan sakamakon haka an samu da yawa daga cikin firak na addinin Musulunci wanda zai zamanto kenan sun shiga ƙarƙashin watan kenan imani, kuma sun shiga ƙarƙashin watan musulunci.
Na'am malam.
Allati rubbama usi'a zan bihim bi shattal wasa'il, wanda kuma hakikatan an riga an munana zato akan waɗannan mutanen ta hanyoyi daban-daban.
To.
Amma sakamakon ƙira'an da aka yi aka fahimci menene hakikanin imani, me hakikanin kafirci, me hududukinsu, to zai zamanto kenan waɗannan da aka ma mummunan zato aka hidda su daga cikin da'iran imani, zai zamanto kenan sun dawo ƙarƙashin wannan lema na imani.
Na'am malam. Ahsant.
Okay.
Muna tare da wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Allah amin. Barka da Allah Abdullahi, ya ƙoƙari.
Barkan mu dai Malam Sani Ma'azu, muna maka maraba da shigowa.
Sunana Sani Ma'azu, ina gaishe da Sheikh Harun Abdulsalam.
To sannun mu dai malam, ana maku gaisuwa.
Masha Allah, alheri gaida su. Na godiya.
Hello, malam, yana jina?
Masha Allah.
Muna jin ka, bismillah Malam Sani Ma'azu, bismillah.
Ya ƙoƙari, ya lamura, ya ayyuka malam, ya
Alhamdulillah,
Alhamdulillah.
kuma.
sannun mu dai baki ɗaya.
Allah ta'ala ya isarwa iyalan gidan Annabi da mabiya gidan Annabi.
Ilahi amin.
Malam Haruna Abdulsalam, Allah ya saka da dubban alkhairi, Allah ya ƙara ma jagoran lafiya, ya tabbatar da
Ilahi amin. Amin ya rab.
Ilahi amin.
Allah ya sa.
Malam Abdullahi, a tashi lafiya, a gaida kowa da kowa.
To ilahi amin. To
Dan ban ji karatu ba, na kira ne dai in yi gaisuwa kawai.
muna godiya sosai Malam Sani Mu'azu da wannan bibiya da kuke yi.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Na malam, kuna bayani dangane da
Eh, na'am. Kenan ɗaya daga cikin nata'ij da za a samu masu muhimmanci a lokacin da aka san meye ma'anan imani, meye ma'anan kafirci, menene kuma iyakansu, hududukinsu.
To.
To wannan zai sa ya zamanto kenan da yawa daga cikin waɗanda aka munana ma zato aka hidda su daga cikin da'iran imani, zai zamanto kenan sun samu shiga sun eh an sake dawowa.
An sake dawo da su kenan. Na'am malam. Mhm.
Haka kenan wa rubbama uhtisibu ajanib.
Mhm.
Tana yama an ɗauke su sun mutane sun saba ma imani, kuma su baƙi ne kwata-kwata game da abin da ya shahi imani. Fa yusbihu ikhwanan mukhlisin.
Mhm.
Haka kenan za su waye gari 'yan uwa ne na imani kuma su kasance mukhlisai. Wannan natija na farko kenan da za a samu. Natija na biyu, athaniya, wa rubbama yan'akisu al-amr ala al-ba'd al-akhar
Na'am malam. Mhm. Na'am malam. Mhm.
fayulfazu an hazirati al-islam wa qad kunna natasawwaruhum min ummiha wa samimiha.
Mhm.
Yace natija na biyu shine tana iya yiwa ya zamanto kenan akasin al'amarin ya zo ya bayyana.
To.
Akasin al'amarin me kenan? Wato ya zamanto kenan wasu mutane wanda da aka ɗauka cewa suna cikin al'ummar musulmi, haka nan kuma suna daga cikin haƙiƙanin ma'abuta imani, zai bayyana ba haka ba ne.
Mhm. To na'am, ahsant.
Abin da suke a kan shi bai da alaƙa da imani, haka nan kuma bai da alaƙa da musulunci.
Allahu
To kaga kenan duk wannan dirasa ɗin yana da muhimmanci, tantancewa.
A tantance tsakanin wannan da wannan, kowane a san iyakokin shi.
Yawwa, saboda zai zamanto kenan ma'auni ne wanda za ka iya ka san kowa wane ne zai shiga ƙarƙashin wannan lema na musulunci na imani, wane ne kuma ba zai shiga ciki ba, wane ne ke ciki ya hita misali.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ahsant. Mhm.
Wannan suna da muhimmanci. To kaga kenan wannan ya nuna mana muhimmancin wannan bahasin, kuma yana da kyau zamanto kenan musulmi sun yi bincike kan wannan, kuma ya zamanto sun yi saboda Allah, ya zamanto hadafinsu shine Allah, kuma suna yi da ikhlas.
Mhm. Na'am malam. Allah.
To wannan zai zamanto kenan ya taimaka wurin rage adawa da
Na'am malam. A samu fahimtar juna, a kusanto da eh.
fitintunu wanda suke faruwa tsakanin musulmi. Yawwa, a kusanci juna, a fahimci juna, kuma a ƙarshe a samu haɗin kan musulunci wanda kuma shine ƙarfin musulunci.
Mhm. Allah. Na'am.
Shine ƙarfin musulunci. Al'umma zamanto kalman su guda, kuma zamanto sun wahada shi ma kalmar su ya zamanto guda, kuma zamanto ƙarƙashin lema na kalma ta tauhidi.
Allah malam, muna godiya sosai.
To wannan shine.
Mhm.
Eh, kamar insha Allah.
Allah saka da alheri malam. Allah saka da alheri. Malam, bari in ɗan ruhi da wasu 'yan saƙonni da suka shigo mana.
Allah ya amfana da mu. Okay. To insha Allah.
Shi wannan mai saƙo wanda yawan da ya fito daga Bakir Sani Tambara yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina gaishe da malam da mai gabatarwa, a tashi lafiya. To ilahi amin. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Abba Kwamfutar Potiskum yake cewa assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ina gaida mai gabatarwa da Malam Haruna Abdulsalam. Ina taya al'umma musulmin duniya juyayi da kisan da aka yi wa Imam Hussein da iyalan gidansa.
Da fatan za ku tashi lafiya. To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai. To muna godiya ƙwarai sosai ga dukkan waɗanda suka turo saƙuna ba a samu aka karanta ba saboda yanayin lokaci, kan wanda suka yi ta faman kira ba samu ba. Muna fatan duka Allah Ta'ala ya sa mu haɗu cikin wannan lada da mu da ku baki ɗaya. Ina na ganin nan za mu taɗe da ramar shirin ga malam insha Allah. Muna fata alkhairi gare ku insha Allah. A madadin ne gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.